Wallahi ka haddace wannan addu'ar. Duk lokacin da ka nemi wani abu baka samu ba, sai kai wannan addu'ar, Allah zai canza maka wannan abin da ka rasa da wanda ya fi shi alkhairi. Duk lokacin da aka ce ka nemi wani abu, admission ka nema, ko aiki ka nema, ko wata kake so take amincewa da kai, ko kuma aure ka nema ba a baka ba, ko wani ke so Allah bai yi ba, ko kana son wata ko kina son wani amma abin ku bai yi wa, ko kuma ka nemi wani abu ne ka rasa, a daidai lokacin da ka rasa wannan abin, to sai ka lizimci wannan addu'an, ka yawaita maimaita ta. Wallahi Allah zai canza maka da abin da ya fi alkhairi. Akwai Ummul Mu'minina wanda ake ce mata Ummu Salama. Ummul Mu'minina, lokacin da mijinta Abu Salama ya rasu, sai take cewa ba za ta taɓa samun mijin da ya kai wannan alkhairi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bata wannan addu'a, tana yawan maimaitawa wannan addu'ar, tana yawan maimaitawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce yana son ta saboda tasirin wannan addu'ar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani ɗan adam da zai shiga wata masifa ko bala'i ko kuma ka rasa wani abu da in yi wannan addu'ar, Allah ba zai canza masa shi da abin da ya fi shi alkhairi ba. Ma'ana, in dai kai wannan addu'ar, to Allah zai canza maka abin da ka rasa da wanda ya fi shi alkhairi. Wannan addu'ar ita ce: Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan.